Ma na Lahadi an so a taka dambe tsakanin Sanin Gidan Ɗan Kande da Autan Sikido. A yanzu ya wannan magana dambe take?
To ai wannan shi na za a yi gobe da sahe. Shi na gobe za a yi da sahe. Wanda na aza masa 100,000, wanda ya buge yana da 50,000, wanda an ka buge yana da 40. Na yi musu ne don kowa ya samu. Na yi ne don kowa ya samu. Kuma insha Allahu makaɗa na da 10,000. Kuma yan Allah da gobe da sahe da yadda Allah za a yi shi.
Banda shi akwai wani dambe da za a yi?
Wanga dai dambe shine wanda zan aza gobe, amma dan damben da ake nan ga ai ya yawa. Dambe baka san iyaka wanda za a yi ba, sai an gama damben kowa. In an gama damben kowa sannan in kawo damben nan na 100,000 don su karu wani, don su karu ni don a karu nake harka na. Ka ji abin da ya sa.
Mun gode wa. Sani, ranar Lahadi an yi kamar za a taka dambe tsakaninka da Autan Sikido, yanzu gashi an ce Alzuma ya sa a damben ya mata koma na kuɗi. Za ku yi wannan dambe?
Ito insha Allah, ka san shi Allah ba a mai dole. Allah na ya tashi a ruwan sahe, kaga abin kila ya fasu, amma in Allah ya sa aka tashi lafiya lafiya za a yi, in Allah da sai na yi.
To amma wannan dambe Sani, baka da wani shakka akan wannan dambe?
Babu, sai dai kaddara kowane cire, saboda ita kaddara musulmi da ka ci ko doshi abin da za ka faru sai dai ka sa Allah a ranka, in ka samu Allah, in ka rasa Allah ne. Allah ka ba da, Allah ka anshewa, kuma ba wani wanda ya ya baka in ba Allah ba, wanda ya anshi ma kuma in ba Allah ba.
Tsakanin ka da Autan Sikido ya damben dawe ma yake?
A to ai dambe shi ko can shi dambe dai muna yi dai, tunda dai ba warin mu ba ne, kuma ka san shi dambe duk da dambe ba warin ka ba ne, ka san da wannan ya ƙarin wannan, wannan ya ƙarin wannan, amma idan Allah ya sa kuna yi ba magana hin ƙarin wani, tunda ya zama neman abokin abinci, to sai mu yi ƙoƙari muna haƙuri da juna ne mu zo mu ci gaba da yi.
Amma tsakaninku akwai kisa?
A ni na mai kashe kashe ma, ba wai kisa ɗaya ba, kashe kashe ma ni tsakanin da shi.
Shi bai taɓa buge ka ba?
A ba, amma gobe ma insha Allah ƙoƙari ma naka ƙara ɗora mai nauyi ma da yadda Allah, in Allah ya duniya don manzo.
Mai gida, wannan damba ne dai da an yi shekara 15 ma rabon da a yi shi a daidai. To na zo damban sallah kuma muka da aka haɗa mu kiɗa, dama shi ya ce bai haƙura ba, to kuma ni dama ba daina ne ba, ina kan yi. To amma nan da tsakanin ni da shi dama sai wanda Allah ya ba sa'a. Eh.
Dama damben nan kace an daɗe sharban da a yi wannan dambe.
Rabon da a yi wannan damben a diya shekara 15 kenan tun tsohon gida.
To amma kai yanzu ya kake ji, zaka shiga damben gobe?
Insha Allah, da ƙarfi na ma, da ƙarfi na ma, da ƙarfin izinin Allah ta'ala zan shiga da ƙarfi na.
To amma Auta, yanzu tsakaninka da Sani kisa nawa da nawa ake?
Sani Gidan Ɗan Kande kisa biye mu a dambe.
Ya ce ya kashe ka ba iyaka.
A'a, ni ƙarya ne wannan, ya kawo hoto guda biyu ma wanda ya mun, ni kuma a nan garin ma a gaban Autan Mai Tara a tsohon gida na buge shi har ya cize ni a wuya. Kowa ya san da wannan bayanin a nan daidai. Inda tsohon ɗan kallon dambe ne ya san da wannan kisan da ya masa na ana. Aka ƙwace kyamarar mai hoto aka karya.
Amma an zagaya?
Ba kewaya ba, faɗa aka tashi da shi. Saboda ya tara zuciya, ni ma ban da haƙuri. Dole ne kaga abin ya rikice ga baki ɗaya. To ni ma ban da haƙuri, shi ma bai da haƙuri. Yana ganin ya fi ƙarfi na, ne kuma ina ganin ina waɗanda suka wuce shi ma uwayen gidansa na doka ba ma shi ba.
Su waye uwayen gidansa?
Su Isa Murini Bahago. Waɗanda ake ji da su suna ba su ramu rigaye Umaru.